ونصفه وثمنه وربعه. وصل على سيدنا محمد عدد كلمات الله التامة، وصل على سيدنا محمد عدد ما في لوح المحفوظ وما كتب في القلم، وصل اللهم على من لا نبي بعده أبد الآباد. هذه هدية مني إليك يا حبيب الله. اللهم اجعل صلاتنا هذا حجابا من عذاب النار وسببا للإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا قيوم لا ينام، يا سبب لكل شيء، يا من رزقه للمطيعين والعاصين، يا واسع المغفرة، يا من له نور وحكمة، يا باق بلا زوال، يا غني بلا مثال، يا سببا لكل شيء، يا مسبب الأسباب، يا سميع الدعاء، يا واسع المغفرة. نسألك اللهم بحرمة الشهر وبحرمة هذا الكتاب وبما أرسلت إليه أن تجيب دعوتنا. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مبروكا وافتراقنا افتراقا معصوما. Muna roƙonka Allah, wannan haɗuwa ka ba mu lada haɗuwar, kuma muna ma godiya. Mun roƙe ka ka maimaita rayuwarmu, ga ta kawo. Muna ma godiya bisa ga wannan falala. Allah ka sanya mu mu zama masu da'a cikin wannan wata, masu biyayya ga abin da ka yi umarni da kuma abubuwan da ka yi hani. Allah ka ba mu ladar da aka samu ta rahama da gafara da 'yantaswa daga wuta zuwa aljanna. Dukkan wanda ya bar lalura ta ya girmama littafin ka, ya girmama watan ka, to ya saurari magana ka da tsakaninka da annaba da annaba tsakaninsu da mutanen da aka aika. Allah ka sanya ka gwaɓaɓa lada tai, ka sa abin ya amfane shi, ka haskaka mai wannan wata. Abin da aka gaba ne na buƙata Allah ka biya. Wanda suka aiko da du'a'i gidaje da wurare, Allah ka haɗa mu da mu da su dukka. Ajizai muke kuma ma'asummai, Allah ka biya mu da bukatunmu. Wanda ya assasa wannan zama, Allah ka kyautata wurin kwanci ne. Wanda muka zama da su suna da yawa, rayuwarsu bata kawo ba, Allah ka yi musu gafara. Mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mai ba mu neman guzuri na iske su. Albarkar Qur'ani da wanda ya to da shi da wanda aka kawo ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ka buɗe muryarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
To, kamar yadda kun ka sani, dama mu wunce ba karatunmu ba tsawaitawa shi kai ba, muna iya jan aya ɗaya ko biyu ta iya wadatar da mu, sai mu ɗauko bayanin da mutane za su iya fahimta, su gamsu, su amfana, ko da ba wurin ga yake ba, wanda zai zama ci gaba. To shine karatu, ba mu ƙoƙarin mu sauke ko mu samu sumuni ko mu yi wani abu ba.
Muna nan bisa ga wannan tahiya. To bayan wannan kuma, yau za mu yi bayani game da abin da ya shafi wata da kuma wannan littafi da kuma wannan al'umma da wannan annabi. To duka bayanin mu kila zai ƙarisa cikin wannan wuri, ba dogon bayani za a yi sosai na tahiyar karatu ba. Yau za mu tashi cikin Suratun Ra'adi. Wannan sura tana cikin surori na Makka. Dama ita Makka ta ɗibi sura 85, Madina ita kuma ta ɗauki sura 24 cikin sura 114. Hakanan kuma ayoyi ta ɗauki aya 1,400 da wani abu ita Makka, ta bar ma Madina 1,000 da ‘yan ɗaruruwa ita ma. To majoratin dukkan ayoyi na Makka suna barazana ne na nuna tauhidi da girman Allah da wuta don mutum ya kama kai ne. Su kuma na Madina suna kawo hukunce-hukunce, in kai kaza to ai ma alkawali kaza, ai ma kaza, ai ma gawar an linka ma, ai kaza. Su kuma suna tahiya kan wannan. To wannan sura ta Makka ce, an kira ta Suratul Ra'ad saboda ar-ra'adu tsawa, ko dai ya zama sunan mala'iki ko zama sunan tsawar da aka yi, saboda wasu da manzo Allah ya aika wajen wani kafiri da yake da mutane masu yawa ƙarƙashin riko ne, da suka zo suka gaya mai mu annabi ya aiko mu, ya ce musu ku dakata, wani annabi? Suka ce wanda Allah ya aiko shi ya aiko mu. Ya ce ya tsananta dai shi waye Allah tukuna har ku ambata min annabi, shi Allah na zinari ko na azurfa ko na gacci, da mi an kai Allah? To ya tsawaita tsare su, abin da suka tambaya ta ba abin da ya a ba su ansa daban. To har suka koma suka ce ma annabi mun gaya mai ga abin da ya ci. Sai annabi ya sake cewa ku aika, ku sake komawa. Suka koma wuri ne kuma suka faɗa mai, ya sake cewa a shin wani Allah kuka cewa annabi ne ya aiko ku, na zinari ko na azurfa ko na gacci? Suka yi tsare su kan wannan magana, bai saurare su bale su faɗi bayani. Suka da suka yi ma annabi, ya koma aika a yi uku da shi kenan. To na uku da suka je suna haɗa mai yana ci wani Allah, Allah nami ne. To sai aka yi wani abu ya zo saman kai ne ga giragizai, wani rawun, wato kamar yadda wannan abin da yake tuwa muna cewa zunni, ya yi rawun daidai shi, sai fito da wata tsawa kururuwa. Wannan tsawa sai ta cage shi, ta cage doki ne, ta raba shi biyu. Hankalinsu ya taya, suka dawo wurin manzo Allah, suna ce manzo Allah mun dawo. Ya ce halan kun ga abin da aka yi? Suka ce eh. Ce to Allah ya aiko Jibril ya gaya min cewa an raba shi, an caccage ni saboda ya yi ma Allah tambayoyi na izgili. To wannan su labarin shine muhimmi cikin surar ga, Suratul Ra'ad, surar tsawa, sura ta wadda take da kalmomi inda zaka kidaya kalma 3,506 kalmomin ta, ka ce alif lam mim ka yi kidaya. Haruffa nake son faɗi, harufofi, kalma ko kalma 355 kalmominta. Ita kalma tana iya haɗa harafi biyar ko hiye, ita aka ce ma kalma. Shi ko harafi abu ɗaya, kamar ka ce alif ko ka ce min, to shi aka ce ma harafi. To in za ka yi ƙidaya harafi, shi za ka samu haka da mun ka waɗi 3,506 da ƙwara shidda. Shi ko kalma ko 500 bai kai ba, kalma 300 ne da 55 kalmominta. Kuma ta Makka ce. Illa wala yazalu allazina kafaru al'aya wa yaqulu allazina kafaru lasta mursalan. To wannan bakin wurin shi kadai daga cikin surar ga abba na Makka ba, shi kan na Madina na, madaniyatin, shi kan na Madina na. To sai ce ayoyinta salasun aw arba'un aw khamsun aw sittun wa arba'una aya, ko dai ta zama aya 43 ko da huɗu ko da biyar ko da shida. Shi ko ana samun wannan saboda masu kira ƙurra'u Masu ƙira'o'i sun kai su wajen nawa, wanga inda zai aji aya, wanga sai ya ƙara gaba, wancan shi kuma sai ya ƙara gaba. To wannan abu ka sa a ce ko kaza ko kaza, mana lisahin wancan ta zama kaza, lisahin wancan ƙurra'u ta zama kaza, sai a samu wannan da kake ji ko kaza ko kaza. To shi kuma daga ina an ka samu makiyatun ko madaniyatun? Don wa'anga duka lokacin Annabi ba a yi ba. Lokacin Abu Lu'lu'u, Abu Du'lu'u, lokaci ne almajirin Imamu Sayyidina Ali. To lokaci ne da an ka yi ƙoƙari Qur'ani an ka tattara shi, an ka hada. Da an ka hada ga sura, me ya kamata a sa mata? Sai a ɗauko labari muhimmi sai a sa mata, sai a ce Suratul Ankabut, labarin gizo-gizo ya yi muhimmanci. Waccan sai a ɗauko kaza, labarin kaza ya yi muhimmanci, kamar Suratul Baqara. To sai a ɗauko labarin saniya a saka mata, shi ya yi muhimmanci. To sai an ka yi ta yin haka. Da Qur'anin ba haɗe yake ga takarda ba. Shi Qur'ani ya zo daga Allah zuwa Annabi a sautu bi sauti, sauti na mala'iki yaka faɗi. Kuma daga Annabi zuwa sahabbai shi ma a sautu bi sauti ne, ba takarda ne ko rubuce ba. To haka aka yi ta tahiya, da aka zo aka je aka yi wani yaƙi, aka kashe mahaddata masu yawa. To wannan kashewar, Umar ya kirim Sayyidina Abubakar, shine halifa na farko, ya ce ina baka shawara mu tattara Qur'ani na a rubuta shi a aji. Yana ga dutse, yana ga sanduna, yana ga abin nan fatu, to a haɗa shi a yi shi a ɗaure wuri ɗaya. Ya ce a ko alama ba zan yi abin da Annabi bai ba. Ya ce wallahi wallahi khairun, wallahi alkhairi ne. To wannan abu da Umar ya je, Abakar ya je, sai ko sai kwanta, sai mulki, sai ga magana ta yi gaskiya, na yadda. Sai to a naɗa kwamiti a haɗa Qur'anin, na yadda da maganar da ya ce tuna bai rubuta, bai rubuta, amma tunda an ce mai wayanda an baya Qur'ani na iya bacewa ya kucce, to yanzu ya yadda. To sai aka zo aka naɗa, aka sa Zaidun Sabit, shine sakatare na kwamitin haɗi, tare da su Ubay bin Ka'ab da Usman bin Affana da waɗannan dai jigajigan da aka ba mukami cikin Alkur'ani. Shi Zaidun Harisa, kun san tarihi ne, an je yaƙi sai aka ba ita Sayyidatuna Hadijatu, aka ba ta shi. Shi ko da ya zo, da ta zo sai ta ba mai gidanta, mijinta manzan Allah, ta ce na baka shi. To sai ta gidan manzan Allah, kamar da Sayyidina Ali ya ta gidan manzan Allah. Shi Zaidu kuma shi kadai ne Qur'ani ya ambata, walan ma qala Zaidun wa daraha zawwajnaka. In zaka bi sunan sahabi wanda suna ne to cikin Qur'ani, to shi zaka samu, sai dai ga bayani a ambaci sahabi, amma shi sunan shi ya to cikin Suratul Ahzab. Kamar yadda sunan in kana neman mace wadda sunan ta ya to sai Maryam kadai zaka samu, ya zo so 30 da wani abu cikin Alkur'ani su ita Maryam. To haka nan shi ko cikin maza sahabbai shi kadai suna ne ya zo. To an ce ya zauna yana cikin khadimai shi Zaidu. Wata rana yana jayo wani aboki da suke tare. To wannan abokin sai dai aka tura su wani wuri, su biyu suka ta yi, ashe shi munafiki ne shi abokin. Da suka shiga cikin ɗaki bayan sun kwana, sai da daddare tashi sai ɗauki igiya, ya giya mai ƙarhi, sai kama hannuwan Zaidu ya ɗaɗɗaure shi abokin, ya ɗaure ƙahu ne, ya ɗaure ɗauri na ƙwarai. Da Zaidu ya farko ya ce min waye mai hakan ga ɗaɗɗaure naka? Ya ce niya. Ya ce to limaza, don mi? Ya ce lihubbika li Muhammad, saboda na ga son ka ga Muhammadu. Wato kai ko da ake cikin gina shi ba son Muhammadu ake ba. Ya ce yanzu zaka tabbata ka dai yanzu kashe ka zan yi, kashe inda aka ce ƙwarai. Shikenan ya je ɗauko makami don ya kashe Zaidu. Shina shigowa sai ji sauti an ce kai wallahi kada ka kashe shi. Sai woyo bai ga mai magana ba, ya hito waje bai ga mai magana ba, ya koma ɗauko yukar zai kai yankin Zaidu, sai kuma ji an ce ba na ci kakka kasai ba. Sauti biyu kenan bai ga mai magana ba, ya fito waje. Ko da ya fito waje bai ga mai magana ba, ya koma ɗaukar yuka ce yankai isa ka gani. Ya ji magana so uku, to ga ta huɗu yana haitowa sai ga wani mutum mai kyawun huska, mai girma, mai kaza mai kaza. Ya ce wallahi ka gani ni na mala'ika Jibril. Magana farko da kaji sautin ta to ina Sidratul Muntaha can bila, ina wurin da can na nisa kuma Yace na biyu ina sama ta bakwai, sannan sako ma magana. Na uku ina sama'ud duniya. Yanzu ku ga na sauko, yanzu kai kashe ka zan kayan ka kasai, sai kashe ma Zaidu shi. To wannan kenan. To saboda haka shi wannan Alqur'ani littafi ne wanda Allah ya ko as-sautu bis-sauti, sauti zuwa sauti, daga Allah zuwa annabi, daga annabi zuwa sahabbai. To sai daga baya an ka haɗa shi haka, an ka rubuta Alƙur'anin kofi ɗaya, aka ɗauke shi aka kai ɗakin Hafsa ɗiyar Sayyidina Umar, matar manzan Allah ta huɗu, domin Hadija ta farko, sannan Saudatu bintu Zam'an ta biyu, sannan Aisha ta uku, sannan Hafsa. To wannan ɗakin ta haka, amma an ce wannan Qur'anin sai mai ƙarhi maji ƙarhi ya tallaba an kama mai kai aza Qur'anin ga kai. To sannan da baya kuma an kuma zaka lokacin Usman, sai aka sake buga kofi uku, aka kai guda nan hidikwata nan Madina aka aje, aka kai guda Makka, aka kai guda Misira. To wannan su ne. Saboda haka saɓani ana samun ko kaza ko kaza saboda ruwa ƙira alƙura'u masu ƙira'o'i, shi yasa ake samun haka. To saboda haka an samu saɓanin makkiyatun au madaniyatun wajen ana amfani da qabla al-hijrati au ba'da al-hijrati. Wannan ta sauka kayan annabi baro Makka 13 ɗin da yayi, ya hada da na zama ne gwarzo na haihuwa 40, ya zama 53. 10 kuma wadda ta sauko bayan annabi ya hijira sai a ce mata madaniya. Ɗayan magana kenan. Magana ta biyu an ce a'a, shin lokacin da ta sauka tana maganar mutanen Makka, to sai a maishe ta makkiyatun, ko ta sauka tana maganar mutanen Madina, to sai a kira ta madaniyatu. Magana ta biyu kenan. Magana ta uku an ka ce a'a, shin lokacin ta sauko annabi yana ina? Ko da yana Makka na bai hijira ba, in yana Madina na wata wani abu ya kai shi, to sai a kira ta madaniyatu. Ko ku a yana Madina, yana Makka amma ya riga hijira, amma yana Makka, to wurin rubuta sai a rubuta ta makkiyatu. To wannan ɗayan maganganu guda uku, sai a ce makkiyatun ko a ce madaniyatun. To wannan shine. To shine ya ce wannan ta Madina aya ta 43 ko da huɗu ko da biyar ko da shidda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna fara da sunan Allah mai jin kai mai rahama, wanda wannan sunan shine aka yi koma Annabi Musa. Allah ya ce inni akramta ummati Muhammadin, na girmama al'umma Annabi Muhammadu bisa lasu asma'in, da sunaye na guda uku. Sai ce wa mahiya? Allah, meye wa'annan sunaye guda uku da ka girmama? Zai ce shine Bismillahir Rahmanir Rahim, da wannan shine ni girmama su. Saboda haka wani ya ce a bar gasa cikin annabawan, a bar gasa al'umma Annabi Muhammadu, don al'umma Annabi Muhammadu an ba su sunaye guda uku, suna cewa bismillah, suna da takardar su ranar alkiyama sai ta yi nauyin da ake so wurin awo ranar aiki, in ji wannan ba annabi ya ce. Saboda haka ba a gasar wannan al'umma saboda wannan Bismillahir Rahmanir Rahim. To an ce akwai wani makaho kusa garai, ana ce ma Annabi Musa an girma da sunan nan guda uku, ya ce mina na? Sai an ka ce bismillah, sai ya fara shi makahon, sai ce Allah ka buɗe min idanuna da girman wannan sunaye naka guda uku. Sai ce bismillah, sai dai duni ido ne buɗe wurin yana kusa ga annabi, yana kusa ga Annabi Musa muka ni da aka ba labari cewa an girma al'umma annabi da wanga abu. To sai wannan makahon ido ne buɗe. Sannan ai wani mutum shahararre cikin garin Makka, wannan mutum baya cin abinci, amma inda ya ji yunwa sai fitar da wata fefa cikin aljihu sai buɗe ya kalla, sai mai suwa, sai a ga kenan ya ji bai jin yunwa. To ranar da Allah mai wafati, masu mai wanka algasil suka zo suka tuɓe shi, suka tuba, suka diba cikin aljihu, suka ciro takardar, suka ga wa mina na yaka kallo, sai suka ga Bismillahir rahmanir, suka ce wai wanga abu shine yake karanta. Sai sun kaji khatib wani mai sauti ya ce kai ku yi hankali wa da wannan abu ne mun ka girmama shi, da shi na mun ka yi rono ne, da shi na muka mai gafara, sunan Allah na yi. Suka ji sautin nan, to ba su ko sake magana ba. To ashe Bismillahir rahmanir rahim a sunan Allah ne guda uku wannan kalma take ɗauke, yana ɗauke da harafi guda 19 shi Bismillahir rahmanir rahim. To an waɗi dai su fasu zurqul uyuni ne, To su ne alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bi zalikal kalima. Allah shine masani da abin da yake nufi da wannan kalmomi din, da alif da lamun da ra. Shi kan wannan ya hutar da kai ne, amma masu sauran tafsirai irin su Ruhul Bayan, irin su Safwatut Tafasir da sauransu sun yi ƙoƙari sun fassara, amma shi dai ya ce Allahu a'lam bi muradi, ya hutar da kai ne, ya hutar sheka. Ya ce tilka hazihi ayati, kaga wa'ancan ayoyi, ayatul kitab, ayoyin littafi ne, alquran, shi ake cewa alquran. Wal ilafatu bi ma'ana min, ayoyin littafi ne, littafi mahi girman littafai, abin saukarwa, wanda in ka karanta shi dukkan littafai ka karanta su, shi alqur'ani. Kuma ana ce mai zalikal kitab, wancan abin da aka sai a ce haza wanga, abin da an sai a ce tilka wancan. Saboda mi? Saboda an aza sauran littafai ƙasa, shi ko aza can sama, to ya zama kuma ya tsullu, sai a ce wancan na sama duka. Shine ma'anar kalmar abin da take nuhi. Kamar yadda malamai suka yi ta ƙoƙarin su kawo bayanunuka na yadda mutane za su fahimta, domin shi karatu idan ana ta ana bayani, to za ka mai karatu mai sauraro zai ga ba yi nisa ba, amma dai shi ko zai ji ya fahimci wani abu kuma ya tsinci wani abu. Yanzu kamar misali, mu koma can ga labarin arwalla, wadda yanzu da an ce za a yi bayanin ta, wani abin zai gani zai ce, a to arwalla kuma za a zo ana mana bayani, ko ita za a karantar da mu? Ba shine makasudu ba. Al makasudu, shin ita arwalla an san wani al'umma an ka ba ta manzan Allah, ba waɗanda suka wuce ba. Shi yasa manzan Allah ya ce araltul umama, an gilma al'ummomi ranar alkiyama gabana, sai ni gane al'umma ta, wa ra'aitu, ni gansu gurrul mahajjalina min asaril wulu, sai ni gansu sun zama kamar irin dokin nan mai baki ne amma mai hwari ga ƙawahu da hwari ga goshi. To yanci ma mai wannan sifa a cikin dawaki zaka gane shi. To al'umma ta saboda yawan arwala sai ni gane sun yi ta daban, in ji manzo Allah, saboda wannan arwala. Saboda haka manzo Allah ya ce man tawalla'a fa ahsana wulu'ahu, wanda ya ɗobo ruwa arwala kuma ya kyautata ta, ba ina yana surutu ba, ko in ya wanke wannan gaba sai wannan ta bushe, a'a, ya samu nutsuwa son aiki ya kai. Bayan ya ƙare, warafa ɗarhu ila sama, ya ɗaga kai ne kalli sama, wa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabi waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Futihat abwabul jannati samaniya yadkhuluha min ay babin sha'a. Sai yayi kuri cikin ƙohohi guda takwas, kowace gate zuwa gate ta yi shekara 70 ne, wata ruwaya ta yi shekara 40, shine tsakanin gate na farko zuwa gate ɗin aljanna na biyu. To za a bubbuɗe kuma duka wanda yake so ya shiga, don kowace da kalma abin da an ka rubuta da adon da an kai mata. Akwai babu Rayyana, akwai babu Tauba, akwai babu Sabirin, ga sunan kowane da sunanta. To haka za a bashi dama. To manzo Allah ya ce wanda ya haka to za a buɗe ƙohohin. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ka yi addu'a, amma kila inda za a yi interview da kai, abin da ka faɗi mi kaka ni, kila tsaye za ka yi, kuma ya kamata in ka faɗi abu ka san abin da ka faɗi. To addu'a ta kai kuma ta wasu mutane, ka ce Allahumma ja'alni min at-tawwabina, Allah ka sanya ni cikin masu tuba ko tubabbi. Man humut tawwabina? Sai a tambaye ka suwa at-tawwabin da ka waɗi. To kusan mutum shidda ne. Kaga na farko Adam, babanka, kakanka annabi Adam. Allah ya gwada mai ita, ya ce komi cikin gidan aljanna ma banda iccen ga. Wa hamala halhirsu, sai kwaɗa ya ɗaukai saboda wani a shaidani da ya shigo, Iblis ya yi mai kururuwa gidan ga in kana son kakka fito ga kalma, ya rance wa qasahuma inni lakuma laminan nasihin, da shi da Hawa ya rance musu, wallahi in faɗa ma kai to wallahi zaka dawo mu wanga gidan. Minana ya ce shine ka ci itanyan nan, wato shajaratul khuldi ce, itanyan iccen dawwama ne.
To shikenan, rantsuwar ga shi ko bai azawa akwai wani mai halitta wanda tana iya wa Allah rantsuwa akan ƙarya, sai ci. Yana ci wa baddat lahuma sawatuhuma, sai ɗaya kuren ya ga kai ne uryanan tsirara, ita ma Hawa'u haka. Nashi da ya zo sai laƙe mai nan, shi a wannan ƙololin, ita kuma nata sai zama jinin al'ada, shine kafara. To wannan Adamu da shi da ita ƙala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai suka yi addu'a da Adamu da Hawwa'u, mu biyu nan tasniya na Allah, mu mun zalunci kanmu ga abin da ka sa an nuna muna kuma ka gaya muna, bai kamata wani abu ya ɗauki hankalin mu ba. Amma saboda wani asbabu shi ko na sai ya hito a hitar da annabi a san daraja ta a gan shi duniya, to sannan shi ko sai wani abu ya faru, tunda an ce fi kulli shay'in sababun, komi na da asbabu. To ci ita ne shine asbabu a hito da Adamu har a gano ga silsila. To wannan su ne mutum na biyu da kai addu'a, Adamu da Hawwa'u. Mutum na uku shine Annabi Yunusa, wanda an tura shi ya yi kwana 34 gari ne yana wa'azi, don dan wani gari ne aka tura ya tai wani gari. To mutanen ba su karɓa abin da yake waɗa musu ba, wanda ya kallai da daraja, sai ya hasala ya taso, kuma ga ka'idar annabta sai an baka dama hita. To sai ya hito, da ya to shiga jirgi, teku ne ya kai, sai jirgi ya tsaye. Su kuma sun san akwai al'adar in akwai gudanannen bawa to jirgin ba zai tafi ba. Saboda haka yanzu sai aka tara mutum 51 ne a ciki, suka ce du akwai gudanannen bawa, shi faɗi kai ne don mu san hukuncin da ya dace, ko ku a yi ƙuri'a, kowa ya ƙi faɗi. To sai aka ce a yi ƙuri'a, da aka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta horma shi Annabi Yunusa, suka tallabai suka jujjuya suka jefa ruwa, ki ya taɗo kai haɗi, sai da ya tsawon kwana 41 a wata ruwaya. To ciki sai ɗora tuba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, matsayin tuba yake. To sai Allah ya ce shikenan, kihin ya je jiyo, da ba dan haka ba, walau la lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asu, da ya zama kabari. Amma yanzu kihin je ka wulgo shi ganga, sai to ganga ya tudda Annabi Yunus. To da ya sai jiki ne ya labalba, komai taɓa ɓallewa zai yi ya fashi. To sai aka yi da wannan dumul kada, shi ko dukkan abu irin kuda da wani abu zai je kusa gare ba, sai lulluɓe shi har jikin shi sha iska ya kwari. Aka turo wata dabba, wata an ce barewa ta zo ta ba da nono ga bakin shi yana sha, ya samu koshi, ya samu lafiya. To shikenan. To wannan shine at-tawwabi na biyu. Na uku, na huɗu ɗinsu shine Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa ya samu cikin ƙasar Jordan, ya samu cewa Allah ya ce yana son yi magana da shi, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, an ka ƙara mai kunne ya zama kunne 1000, aka ba shi halce, aka ƙara mai halce 1000 don ya sari sautin maganar Allah kuma ya samu hidda magana lokacin. To da ya je wurin nan sai dai ya ji sauti, ya ji abin da ya ji. To bayan ya ji dubbe sai ce rabbi arini anzir ilaika. To bayan ji kuma yanzu ina so in gane ka. Allah ya ce a lan tarani, lan tarani. Lan in ka zo da shi yana da bambanci da lam mai min arad, har abada ba za ka gani ba, ina yanzu nan duniya. To sai Allah ya ce amma yanzu wanzur ilal jabali, daman ka ga dutse nan Turi Sina, kallai wani haske nau zai zo ba ni din ba. In kaga dutsen ya tabbata bai wace ba to kana samun gani na, amma in kaga dutse da yi ƙarhi bai zauna ba to kai ma ka bar batun gani na. Walamma tajalla rabbu lil jabali, yayin da Allah hasken shi ya bayyana wannan dutsen shikenan, wala ma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iq. Sai Musa ya faɗi ya some, shi ko dutse ya ƙone ya wace zama gari kwalli konanne. Walamma afaqa, farkon halkowa tai ya ce subhanaka subhanaka, matsayin saranda kenan. Tubtu ilaika, na tuba, ina tuba, wa ana awwalal mu'minin, ni ne farkon mai imani daga cikin waga al'umma tau. To shine mai tuba. To shi ko dai ma Allah haka Allah ya ce ya Musa inni astafaituka bi risalati wa bi kalami wa khuz ma atituka kun minash shakirin. Eh, ni ko na zaɓe ka, duk bani Isra'ila ka kowa, kamar yadda nace ma Maryam duk bani Isra'ila mata ta wuce kowa. Inna Allah astafaki wa daharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Sai Allah ya gaya mata haka, to kai kuma na zaɓe ka. To sai aka Musa samu wannan shine mutum na huɗu.
To mutum na biyar daga cikin attawabin shine Annabi Yaqub, baban Annabi Yusuf. Lokacin da yan uwan Annabi Yusuf suka aikata abin da ya zo ya gudana, suka gane su yi kuskure, suka zo ka ce babansu, ya abat, ya baba, suka ce mai, mu muna son ka roƙa mana Ubangiji ya gafarta muna, inna kunna khadi'ina, mu masu kuskure muke, mun gano kuskuren mu. Yace sa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, zan roƙa muku, amma sai lokacin jijjihi, waqatul ijaba, ko cikin dare, to sai roƙa wannan gafara. To shine mai tuba na biyar, har zuwa dai su shidda, to su aka kira at-tawwabin, suna kaka cewa Allah sani cikin su. Waj'alni ko minal mutatahhirin, Allah ka sanya ni cikin almutatahhirina, masu tsalki ko tsalkakakku, wanda su ba su yi lahin ba bale su yi tuban. To wane na farko shine Annabi Muhammad, na biyu kuma Annabi Yahaya, an ce bai taba aikata kuskure kuma bai nuhi ba. Na uku Annabi Isa alaihi salam. Wa'anga su ne almutatahhirin. Waj'alni min ibadika salihin, Allah ka sanya ni kuma cikin bayanka as-salihin, bayi nagari. To su kuma akwai wasu annaba sun shiga, wasu kuma bayan Allah nagari, salihan bayi cikin salihin. Daga ciki akwai Annabi Ishaqa, wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin. Na biyu daga cikin su akwai Annabi Ibrahim, shi ma yana ciki, innahu wa laqad istafaina fid dunya wa innahu fil akhirati, sai Allah ce lamina salihin. Na uku akwai baban shi wannan mutum da yake cikin garin Antakiya, da Allah ce wa ammal jidaru wa kana tahtaha kanzu wa kana abuhuma salihan. To wannan shi ma yana ciki, su ma sun kai kusan su biyar. To su ne dai wa aka ce ma as-salihin. To suna kaka addu'a, ka san addu'ar da kai ga abin da ka faɗi ga inda ta dosa. To shine wannan. To saboda haka shine wannan. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shina ba mu labari, ya ce tilka hazihil ayati ayatul kitab, ai bi ma'ana wallazi unzila ilayka min rabbika, shine wannan wanda ya saukar wannan littafi daga Ubangijinka, ayil Qur'ana, shine Qur'ani alhaqu, wanda yake gaskiya zarara tatatta kamar rana ta kai ƙarfe 2. Qur'ani walihan shike, bai da wani abu. Shi yasa masani ne to baka iya kulayya da shiya, ko kai challenging ne ko kai. Inda za ka gane haka, cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabi wanda yake ƙarami ne ta fannin shekaru muka nuhi, ba daraja ba. Duk sahabban manzan Allah girma gare su, ashabul kiram aka kiransu, masabihi duniya, hitilar duniya. Saboda haka muna maganar ko da aka tura annabi shi yaro ne ƙarami, kuma tare da haka babu wanda yake cire mahulla duk sahabbai sai mutum guda, Sayyidina Ali, shi ɗaya ka cire mahulla. In dai an ce magana gonan ilimi, to wannan sahabi ya cire ma kowa hulla, shine Abdullahi bin Abbas a sunan shi, sahabin wanda ya yi shekaru 72, kuma da manzo Allah ya rasu ya bar shi da kwata Madina, sai koma Da'ifa, kuma Allah ya kawo mai jarraba ta ya zama makahu, da makabta ya rasu a Da'ifa. Daga Makka zuwa Da'ifa kilomita 70 ne. To wannan sahabin ya yi ma annabi wani abu, sai manzo Allah ya sa hannu ne dafai, ya ce Allahumma faqih fi dini wa allimhu tawilil Qur'ani. Wannan mutum Allah ka bashi sanin fiqihu na addini, sannan ka sanar sai duk inda Qur'ani yake da wani kulli, ya yi Qur'ani wani irin sani. Ta haka anda annabi ya mai addu'a. Wallahi Abdullahi bin Abbas ya ce da annabi ya mai addu'an nan, wallahi ya ce da ina raƙumi na ina tare da ni ya kace ya kuce tahiya. Ya ce wallahi ban za nema ne, zakwaɗe nika in buɗe Qur'ani, cikin Qur'ani na zan gano inda yake, saboda sanin Qur'ani je in gano, ba wai sai na ce a biɗo min ko in ce in biɗa ba. Haka Abdullahi bin Abbas ya ce saboda addu'ar da annabi ya mai. Sannan shi dai kai annabi ya yi magana, sai kamar irin wurin Ashabul Kahf da annabi ya kawo ce su shidda ne, karansu na bakwai, ko su bakwai ne, karansu an na takwas, sai ce dai Allah dai adda sani sai ni.
Sai Abdullahi bin Abbas ya ce sai ko ni, don kai ka sanar da ni. To irin waɗannan ya ta annabi ce sai ni, sai ce sai ko ni, ba mai tadda hannu saboda abin Abdullahi bin Abbas. To waɗannan su ne aka ce musultanul ulama, wato sifika na malamai na sahabbai. To shine Allah yake ba mu labari ya ce unzila min rabbika ay lahaq, wannan Qur'ani gaskiya ce, la shakka fihi, babu shakku, walakinna, tare da haka sai dai aksarun na mafi yawan mutane, ai ahlu makkata, mutanen Makka, la yuminuna, ba su imani. Tun da wannan zama ne gaskiya ta zarara ga ta hili fallau, shi wanda yake son ya yi gaddama da kai ko ya mi, to ku kawo da gaskiya, bari barin ta zai sai ka gama ya ce. Shi sa annabi ya ce irhamu salas man kunna, mutum uku cikin ku ku tausaya musu, abin tausayi na. Aka ce zuwa ya Rasulullahi wasu wa'imina mutum uku ɗin nan? Ya ce ganiyun ibtaqara, mai kuɗi wanda ya dawo talaka, ya komai ya ƙare. Annabi ya ce ku rinka tausaya mai, saboda duk inda ya wuce gane ka ana nuni ne, ana shi abu ya ƙare. Ya ce abu na biyu azizun zalla, mai mulki wanda an ka tuɓe, an ka ce an cire shi, in kun gane ku tausa, gane ka kowa ce aka shine ga henan. To wani na naku ya Rasulullah? Ya ce shine alimun bainal juhal, malami cikin jahilai zaune, ku tausaya mai, yana da ban tausayi. Sai ya gama waɗi, ka gama, to ba mu yadda ba, shi gama kawo duk aya da hadisi ce ba su yadda ba. To saboda haka annabi ya ce uku ɗin nan to ku tausaya musu, abin tausayi ne. To saboda haka shi Qur'ani gaskiya ce tantagarya, masani masani ne, to duk inda ka biyo babu yadda za ka yi da shi. To shine Allah ya ce mutanen Makka, ana magana su a capital ɗin duniya, su a ummal qura, uwa alƙaryu. Muna da ƙasa 206 yau, country country. To Makka duka a wurin Allah ita ce capital. Saboda haka aka son a gwada ma ita a matsayin capital. In ka shiga da zuwa sai a ce to ba kawai ka shigo, kai ko kana ganin China ka hito, ko Rasha, ko Japan, ko wani wuri. Wuraren ko suna suka ganin su ne awayi ga duniya duka. A fara a gino fetur ko a yi wani abu, duk China ta fara duniya. Duk irin wannan in kalli sa China ta fara yin su. In ka je ka duba za ka gani ga abin gansu, saboda tsananin wayewarsu da minana. To ka sauko ɗaya an ci to ba ƙauye yanzu ce ga wuri ta an gina ɗakuna, je ka shiga ka yi wanka ka tube tuwayenka, nan ba a shiga da wannan tuwayi, sai ka samu zani ka ɗaura. Sai a gwada ma bambancin nan da ƙasar tun na an nuna ma. In ka zo wajen ibada kan daɗa hiyaka, domin in ka yi sallah ɗaya cikin garin Makka, to duk inda za ka yi sallah duniya sai ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Sallah ta farilla ka yi ta shekarun ga 55 ana tarawa, hamsu salawati, hamsu salawati, sai ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20 ka samu sallar ladan wannan sallah guda tak. To balantana ka yi sallar yini kam, shi kan sai ka yi shekara 277 da wata 9 kwana 20 suko ka cimma ladan nan sallar yini guda fa. To yaushe za ka shekara 200 har da 70 har da bakwai, ga 70 ma wasu na nema, to sana ka cimma ladan. To sai cewa alam anna amalal birra kullaha tula'abu kamisli sala. Sannan kuma ga wata sanarwa cewa ka sani duk aikin a amalul birri to tula'abu dabul aka yi ma da kaga an yi ga sallah. A shara ne in ka karanta Alqur'ani ka sauka guda, to duk duniya sai ka mai sauka 1000, sannan ka yi daidai da saukan Makka, saukan nan guda ta Makka karanta da kai guda. In ka je kai Ramalana daga farko ne har ƙarshe cikin Makka ka ƙari, to sai ka yi Ramalana 1000 sannan ka cimma ladan Ramalana na wata guda da kai Makka. Kuma duk abin da zaka ɗauko na lisahi na lada haka nan ne. Ya ce wa alam, ka sani, anna a'malal birra, aikin bin Allah albirra, tutula abu ana dabuli cikin garin Makka ka misali salat, yadda an kai dabul din sallah ga an ka fara da ita, to kuma na ana ma dabul. To dole ka yadda da wannan gari ya garin ku. To haka nan hasanatun wahida, yanzu ma aji garin Makka, in ka zo da aiki guda mai kyau, kuma na ce muku yi hankuri ba, ba son muka mai dogon karatu ba, Wannan bayanin shi wanda adda ku lura da mi ya san ya yi mai tajiyan karatu. Yanzu muna kai ƙarshen surar ga don aya 40 da wani abu ne, amma ba shine makasudi ba. Makasudi ka samu wani abu, duk aiki guda bi alfin ya koma lada 1000. Wallahi al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wallahi abin da aka yi Allah ya muku. To wannan kenan. To saboda haka wannan al'umma, illa abin da na so in ƙara bayani shine a girmama watan ga, a girmama wannan littafi, a girmama wanda aka kama littafin. Kaga wannan guda uku, kowane in hili ya samu za mu yi ƙarin bayani game da wannan abu. Shi dai wannan wata a cikin ƙasar Baitul Maqdis an samu wani ba majusi da Ramalana ya zo, sai zo ce ya ɗanai, sai ya zo inda gungun musulmai yake, sai kama nama yana hizga yana ci, kuma ya san suna azumi. Amma da wannan majusi ya ga ɗani na wannan abu, ya to kusa gare, ya mare shi, ya ta bugu ne har a ta kada an ya katula, ya kusa ya kashe wannan ɗan. Ya ba su suna azumi, ba su ci, ka zo gare su kana musu dariya kana kaza. Sai girmama wannan wata, kuma ba musulmi ba ne, ba majusi an ka ci, amma ɗani abin ga dai sai zo yana mai wannan abu. Wallahi manzo Allah ke ba labari, ya ce wannan abu da yayi shi ko da ya mutu sai gashi an gane cikin aljanna. To sai annabi ya ce kaka an kai aljanna? Sai ce saboda girmama watan da yayi, lokacin zai mutuwa sai Allah turo mala'ika Jibril to kusa gare ya laƙana mai kalmar shahada. Ma'ana yana tauɗi don ya jiya ya waɗi, don in za a laƙana ma mutum ba a cewa ce la ilaha illa, sai da kai tauɗi ya jiya sai ya ɗauka shi ko shi aka ce malakanawa. Shi yasa aka son waɗanda za su jinya mamaci to su zan sun iya wannan abu zo kusa gare. To saboda haka sai mala'ika Jibril ya tayi wannan mamjusi sai ya ɗauka saboda girmama watan nan da yayi na Ramadan, da shi kuma sai ya mutu gashi cikin aljanna. Girmama wannan wata kenan. Shi ko girmama Annabi Muhammadu, da manzo Allah ya zo sai rubuta wasiƙa, sai tadda sahabi guda uku ya ba su, ya ce ku je ku kai mai ita Rum, ƙasar Italiya. Akwai wani basarake can, shine babbar daula yadda muka ji America yanzu, kama ita ce ƙasa da ta aji ta su. Kuma lokacin turo manzo Allah ita ce daula babba da ita da Iran, nan Kisra nan Kaisar, haka sarakunan suka guda biyu, duk duniya kowa ko ina tsoron su aka yi. To sai rubuta takarda, shi manzo Allah ya rubuta ce aje a kai ma shi wancan na Rum, shi na kira ne bisa ga musulunci. Da aka kai suka yi bayani, aka sa su fada, manzo Allah ya turo mu ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, ya ce ku bani wasiƙa. Aka ba shi karanta, ya karanta, sai girmama takardar, sai gyara ta kamar ya mata lamination, sai ɗauki wani wuri cikin fada ta sai sarkawa ta, amma bai karɓi musuluncin ba. Suka dawo, sai manzo Allah ya ce kun tafi? Sai mun tafi. Kun bashi? Mun bashi. Ya karɓa, ya karɓa, ya girmama takardar, sai dai bai kalmar shahada, bai karɓa musulunci. Yace to sabbata Allahu mulka fi auladi, wannan girmama da ya takardar Allah zai tabbatar da mulkin ya tabin zuri'a tai, ba za a karɓe ga zuri'a tai, girmama takardar. To amma da aka rubuta wasiƙar aka ba su, aka ce aje a kai mashi na Kisra, shi Kisra can Iran. Da aka kawo mai suna magana ce wani waye Muhammadu? Karɓo ta da aka karɓo ta sai kama ya yagi, ya keci, ya hasauta, ya ƙone, don ku zama shaida. Suna da su ga manzo Allah shi ba batun ba karɓa ba, ya wulaƙanta takardar. Ya manzo Allah ce la Kisra ba da Kisra, shi ku ba a kuma wani Kisra, mulkin ya tsaya nan. To wannan ya girmama, kaga abin da yayi nan, kuma wannan su girmama Ramalana, shi ku kaga abin da yayi. To shi ko wajen Qur'ani ba, to shi ko Qur'ani cikin garin Makka, sai ba Makka ba, abin nan Bagadada, ƙasar Saddam Hussein, sai wani ya zo iska wani mai kuɗi, sai ce mai da Allah ka taimake ni da dirhami ɗaya in yi lalura, mabukaci ne. Ya ce a kai da na san masani Alƙur'ani yake, ka iya ƙira'a, ka san komai, karanta Alƙur'ani Fatiha kawai ni ka son ka karanta. To waje ala sawaba wa bi'ini sawaba, ka sai suwa min ladan. Ka san mutum ya karanta duk harafi lada 10, wani ma lada 50, wani 70, gwargwadon imani. Ya ce to ka ce ka karanta ka ce lada ka sai da me? Ce a ya zan sai da kalamul jabbar, magana Allah, don buƙata? A ni kan ba zan yi haka ba.
Sun ka kai ruwa, ce a ni kan ban yi. Ya ce ba mabukaci, ya ce wallahi mabukaci nake, amma wallahi ban yi, ni kan ban yi ma Qur'ani haka, ina girmama shi. Sai tafiya ce. Yana fitowa wurin wannan mai kuɗin, ya kawo inda hanya ta rabu, sai ga wani mutum tsaye da kaya uniform kore, amma kuma sai dai bai san uniform din na wani ƙasa ne ba. Sai kirayi shi, ya taho, sai ce an shi, sai ba dinari 10,000. Ya ce in ji Allah, saboda ka gaza ta magana ta yi ko baka sai da ita ba, ka wulakanta ko ka ce kana iya wulakanta saboda wani abu ba. Dinari 10,000 wanda ka bi dirhami ba dinari ba. Yanzu dinari ɗaya naira 430,000. Shi in ka canza dinari ɗaya, to ka buga 430 so 10,000, in ji Allah. Kuma an ka samu kuɗin albarka suka yi ta ga zuri'a ta yi. Kaga wannan ya girmama Qur'ani, wannan ya girmama annabi, wannan ya girmama wata, ko wani ai mai kyauta. To saboda haka Ramalani girma garai al'umma annabi, atakun shaharu Ramalan shaharun mubarak, wata ya zo muku, in ji manzo Allah, wata mai girma mai daraja. Yace fihi, ciki nai, tuftahu abwabal janna, aba buɗe koyan aljanna, wa tughlaqu abwabun niran, ana kukulle koyan wuta, wa tugillu shayadin, kuma ana daddaure shedannai, to wato la'abu sawab, kuma ana double din lada ciki ne. Awwaluhu magafira, wasduhu rahama, akhiru itqun minan nari. Sai annabi ya bayanin watan. So saboda haka in watan ya to zarewa aka yi kalubalantai da ayyuka na alkhairi, ba zuwa aka yi ta kalle kalle ko a yi ta kwana ba, ba shi aka yi ba. In ka ji abin da sahabbai kai, wani zai sauke Qur'ani so kaza ciki ne, dan ya san karatu ciki ne yana da bambanci da sauran wurare. To haka nan aiki aka yi, sannan lada, taimako, wani abu, komi yi aka yi, ba cewa za a yi kai kwanci ba. Ka diba sahabban ga da an ce mu koyi da su. Sahabi ka tashi talauci, riga ta iya kulle gaba ba buɗewa ya kai, amma sai ya ta kwadago ya cimma kuɗin da suka kai nisabi. Wato kuɗin da suka kai, an ce dubu miliyan misali 40 ko 20 ne aka yi suwa mazaka, to shi aka ce nisabi. To ya tara kuɗi sai sun kai, sai ya cire ɗayan kashi 40 ya ba talaka ya sadaka. To bai koma yadda ya tara kuɗin sai sun kai haka ne. Shi dai makasudi ne ladar da aka ba wanda ya hidda zakka, wannan farilla ya same ta, shikenan. To haka sahabbai kai, duk an ka ce ga aiki alheri, to ƙoƙarin sai sun kurɗa sun yi. To haka mutum kai in ya ji shi ma ya ƙoƙari ya canza ga wanda yake. To mutai karatu. Sai shi na ce walakin aksaran nasi la yu'minun bi annahu ay min indihi ta'ala, shi alqur'ani daga wajen Allah ne ta'ala, madaukakin mai madaukakiyar kujera, mai madaukakiyar daraja, mai madaukakiyar mulki, duk Allah ne. Ta'ala na ana nin ya ɗaukaka. Duk wanda zai aje kujera ta nan bisa ga ƙasa na zai ajiyewa ta Allah tana can alkursi. Kaga kujera ce ta ɗaukaka akan ta, ta bar taka ƙasa, shine ma'anar ta'ala. Wanda kujera ta ɗaukaka ta bar ta kowa ƙasa, shine ma'anar ta'ala. Za mu yi ta ƙoƙari ko ne abu mu haka mu ƙoƙari mu kawo ma'ana ta gwargwado yadda Allah san damdam mutum shi fahimci abin da ya ka faɗi, shine karatun. To shi na ya ce Allahu, Allah kan wanda Allah wanda irin wannan suna so 2000 da wani abu yake cikin Alƙur'ani. Allahu, Allahu allazi, shi as-sarki, rafa as-samawati, wanda ya daga sammai har su guda bakwai, kuma tsakanin ta ɗaya zuwa ta biyu ta yi shekara 500, amma dukkan su bi gairi amadin, ba fila ko girshiki, tarawunaha, wadda inda zaka kallo ka gani. Wannan wani kalubalantar injiniyoyi na Allah yi, wanda ko irin abin da ya masallacin ga soyi ba za ka iya ba kai fila ba, in ku kana iya je ka gwada. Amma shi ga saman nan ka yi ta ya iya kan ka babu ina an tangali, sannan kuma babu in ta samu gaci. Saboda haka Allah ya ma duniya gata wanda ko cikin dare ko cikin rana ba ta samun matsala ba, kuma ba ta samun zalunci wurin Allah ba. Gatar da ya ma duniya, sai dai wa ku je ku yi, amma dai shi Allah babu wani abu da ya yi. Wannan shine Allah madaukin sarki ya ce bi gairi amadin tarawnaha, ay al-amdi, abin da aka yi da wannan girshiki ai jam'i imadin, jam'in girshiki na, wa huwa al-usduwan usdunuwati, shine abin da ake tare abu da shi. Wa huwa sadiqun bi anna la amada aslan, kuma ba ta taba yi an ka samu wani me ake cewa abin nan, Kamar me ake ce ma abin, kamar an samu ci gaba sai a canza. Akwai abin da ake ce mai ko ina jin ana faɗi. Kamar yanzu abubuwan da aka yi dauri, wasu ai sai an riƙa da hannu, yanzu an yi na'urar latsa ɗaya na. To akwai abin da ake ce ma abin nan. Ba besa ba, akwai wani abu ne da kuce mai.
Ci gaba.
Ai ci gaba, ai Hausa ne. Can dai. To shi, to irin wannan abu, to shine ba tare da can dauri tana da shi ginshiƙin ba, amma yanzu aka ɗauke shi ba. To radda Allah ya yi duniya, ka gane? Tun radda Allah ya yi duniya da wannan sifa take, ba ta da fila, ba ta da ginshiki. Ko da Adamu ya zo ko an ce tana da shekara 1,600,000. To shi kuma Adamu yau saukowa ta yi daga aljanna zuwa yau, to yana da shekara 6,447 sauko Annabi Adamu daga aljanna. Amma ko da Annabi Muhammad ya zo, shi Adamu yana da shekara 5,000 da wucewa, shi cif, ba ragi babu ƙari. Ko da Annabi ya zo, 5,000 cif wucewa Annabi Adamu. To yanzu kaga hijira tana 1447, suka haɗa su, shine hijirar Adamu daga can aljanna zuwa duniya. To wannan, to haka duniyar take. Kuma da Allah zai ƙarfafa manzo Allah, sai ya ƙarfafa shi da wani mala'iki, shi ko buwaye cikin mala'iku. Aka ƙarfafa shi da littafi, buwaye cikin littafai. Aka ƙarfafa shi da gari, buwayen gari cikin garuruwa. Aka ƙarfafa shi da al'umma, buwayen al'umma cikin al'ummomi. Duka manzo Allah ya mai wannan kyauta duka. Shi mala'ika Jibrilu ɗin ga, ba wai shine akwai mala'iku wajen guda nawa gabanai ta ɓangaren halitta da yawan fika-fikai, amma ga daraja to shine ya wuce kowa, shine shugaban mala'iku. Inda zaka ganai, manzo Allah ce ra'aituhu, na gan shi so biyu, annabi yana gani. Walahu sittu mi'ati jana, yana da fifike 600,000. Manzo Allah da ya gane, ya gane nan ƙasa daidai Kaba, kuma ya gane can Baitul Ma'mur, ya ga duka mala'ika Jibril, sufa ce ta mala'iki. Yace duk ko ina jiki ne gwalagwalai ne, gol ne, amma kuma an rubuta qul huwallahu a tsakiya dai. Ya ta bayanin mala'ika Jibril. Sannan shi mala'ika Jibril fiffiken gana shi yana amfani da guda biyu ne. So kaɗai cikin duniya ya amfani da wa'in ga fikafikan nashi duniya so uku. Rana ta farko, ranar da aka jeho Annabi Yusuf cikin rijiya, Allah ce kai maza maza kaka bari ya kai ƙasa wannan rijiya mai zurfi. To ranar ya suka kai kan gaba ɗai, ya riga ya tallabe shi, kai shi ya aje. Rana ta biyu, ranar da kafirai suka jeho Annabi Ibrahim a cikin wuta, kai maza ka cire ma wutan nan zahin kayan shi kai, ya maishe ta sanyi, duk ya suka yi kakan na ran nan. To rana ta uku, ranar da zai yanke ɗane shi Annabi Ibrahim, kai maza ka cire mai yukan nan kai. To su ɗaya duniya taɓa sake kayan kan da ci in yayi haka ya buɗe, ya ci ta shekara 3,000. Amma ta da ga yake guda biyu muka ni ba duka 600 ɗin ba. In ya buɗe 3,000, wato tsawon duniya so shidda kenan. In ya game buɗe a ɗaya na 3,000, in ya game kuma 3,000. Amma ranar da in zai buɗe duka kakan 600,000, to aka ce zai saman bakwai so bakwai. In kai haka kayan ka kita, kayan ka buɗe, kana gani gaban ka. Inda zai buɗe su duka. Na fata kuna biye da labarin. Wannan fifike da biyu da yake amfani da su, to suna yaka in yi haka ya ci ta shekara 3,000 zuwa buɗewa 3,000, buɗewa 3,000, wato duniya kenan so 12 kenan. Dan duniya 500 ne, to sai ka buga 500 so shida ko ya ba da nawa kenan? 12, duniya so 12 kenan. To shi ya basuwa ga wanga yake guda biyu da yake amfani da su. Amma ya buɗe su duka 600,000 ɗin da annabi ya ce na ganai, ra'aituhu wa lahu sittu mi'atu jana, haka annabi ya wadi cikin Muslim, na gan shi fifike 600,000 garai. To in ya buɗe su yayi gudun nan, to shine in ka runce don kaka ka buɗe su yadda kaka yi kitta da budewa ɗin nan, to ya je saman bakwai kuma so bakwai ya je ya dawo, kuma yana nan gaban ka, ko da ka buɗe har ya dawo. Subhanahu wata'ala. To shine don haka an karwa shi da mala'iki shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce bi gairi amadin tarawnaha, Nan ne ko? Summa stawa alal arsh, sannan kuma Allah daidaita saman al'arshi, daidaita wadda ta cincimta da shi. Kada ka nemi bayanin sai ka gano irin wannan daidaita, ba ta a cika bokiti da ruwa ne ba, a'a, irin wadda ta kamata. Istiwa'an yaliqu bihi, daidaituwa wadda ta kamata ga Allah. Wasakhara, ka ja shi ko? Wasakhara, ai wasakhara shamsa wal qamara. Wannan duka Allah na kawo dalilan da aka gane shi, domin shi Allah sifa uku ne aka gane shi, amma cikin Qur'ani zai ta yawo, zai ta yawo, sai ya dawo duk su taru akan guda dan ka gane Allah. Al-khalq wal mulk wal tadbir. To wanda ya haka shi aka ce ma Allah. Al-khalqu da ya kaga talikai ko halitta, amma kuma ba tare da taimakon wani ba, shi kadai yayi. To shine. Sannan wal mulku, yayi mulkin sarautar duka halitta ba tare da neman taimakon ka bani information din gehen ka abin da ya faru ko wani abu ba. Biyu kenan. Wat tadbir da kuma control, a jaye dare a kawo rana, a jaye ciwo a kawo lahiya, a jaye damana a kawo rani. To irin wannan abu shi aka cewa, to Allah shi kaɗai ne kayan uku ɗin wanda ya su shi aka ce ma Allah. To amma za a yi tiyawo da kawai sakara wanda ya hore a shamsa, ƙwallon rana da kake gani, tana ina rana? Tana sama ta huɗu, mil miliyon 99 tsakaninka da ita inda take. Sannan bayan wannan manzo Allah ya ce inna lishamsi, a wata ruwaya tis'ata amlaki, wata ruwaya sab'ata amlak, mala'iku bakwai ko tara, yarmunaha bisalji, suna binta, suna ɗiban ruwa masu sanyi suna watsa mata ita rana. Shi da aikin mala'ikun, walaula, in ba dan ruwan nan ba ko sanyin nan, wallahi la'atat kullu shay'in illa ihtaraqat. In ta yado mu abu kuma ta yado mu ƙonewa zai yi, ba amfani ba. Kamar taka yado mana yanzu na amfani. To inda ba dan ruwan nan da aka binta da mala'ikun nan tar suna watsa ba, manzo Allah ce kuma ta yado mu ƙonewa zai ba amfani ba. To kuma sannan birkici take rana bayan nan taka ba mu, za a maishe ta hilin kiyama daidai. Ranan nan zuwa zai tsayo ma mutum. Shi ko hilin kiyama wato hili ne wanda yawan duniya so 170. Duniya mun haɗa mil miliyon 132 da mil 600 shi a tsawon duniya. Farsahi 288,000 na gehen lissafin farsahi, na gehen masu littafi ta yi shekara 500 kana saman doki. Kashin ga uku shine tsawon duniya. To irin hilin ga so 170 ya miƙe shi, ba wa shine yawan lahira ba. Ku saurare da kyau kuma fahimci abin da ka waɗi. Hilin mahashar inda za a yi taron kiyama kadai shi adda wannan so 170 hilin nan. To rana na rana ga za a kwaɓe ta a maishe ta mil, ko kuma in kai ka taɓa tsawon da kai da ita yanzu can hilin kiyama, gumi zai tsayewa ga ka cikin ruwa, ga zahi, zahin da ya yi zahin wuta. Don yanzu ita wuta, ita rana tana da zahi haske 70, wata yana da haske 70, ko ne 70 70 gare. Sai an ka ciro 69 na wata, sai an ka ƙara ma rana, an ka bar wata da guda. To shine take amfani da wannan zahin da an ka ɗebi na wata an ka haɗa mata, amma an ka birkice kuma an ka yi mutu ko ita nesa ba aje ta nan sama ga ta farko ta duniya ba, kuma an ka birkice muku ita kuma ana watsa mata sanyi don a taimake ku, ku halittar da a duniya. To amma kiyama za a maida ita daidai, za ku san Allah ta kowane ɓangare subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake ba da labari ya ce wanda ya yi haka, wasakhara, ya kore muku ash-shams, ƙwallon rana, wal qamar, da ƙwallon wata, kullum minhuma, kowane cikinsu yana bisa ga nashi aiki, duty, ya jari fi falakihi, hanya garai. Ko da aka ce rana ta kama wata, wannan surutu mutane ɗaya na wanda a sama duniya da wanda a sama ta bakwai, sama ta huɗu, ya za su ganu? Ai ba su haɗuwa. Ina kowane yana taya bisa ga nahi ajalin musamman da date, lokaci. In rana ta kai sai ta dawo ta yi sujuda, ce mun kai an ƙara wanga aiki, muna neman iznin ka gobe mu koma ita. Allah ce an baki. Kullum haka take, sai an bata dama. To wannan kenan. To shine Allah yake ba mu labari ya ce wasakhara ko zalla ko Yudabbiru ko yudabbiru al'amra, Allah shine yake tadabirin al'amura, wato control ɗin abubuwa. Ay yuqli amrahu mulkahu, mulki ne yake yufassilu, ay yubayyinu al-ayati. Wannan ayoyi na suna muku bayani dalail dalalati, dalilan qudratihi, kudurar Allah, da kuma dalilan akwai shi, da kuma dalilan iko ne. Ba wanda ya taba hitowa cikin ƙasashen Turai na yamma ko mai iri wanda suka yi suka ce yanzu mu riƙe ranar mu. Amma ko shi jiya na ja magana NEPA ta ce kaza ku cikin watan Ramalana ta yi surutu da ko Kaduna da ina. To shi babu wanda ya sai to ce ma Allah irin wannan maganar ya ce wai kaza ko kaza, a'a babu. Allah ne abin yake hannu ne ko shi ke control ɗin abubuwa, shine yudabbiru. La'allakum ko a'a yufassilu ko la'allakum, tabban koko cewa ku ya ahala Makkata, ku da aka capital, sannan kowa ya bi ku, biliqa'i rabbikum bil ba'asi tuqinuna. Ko wanga misali na sa ku samu tuqinu, ku samu yaqini na kun yadda ana tashin kiyama. Domin Yahuda da Nasara duk sun yadda ana tashin kiyama, ku sun yadda da lahira. Amma su abin da ba su yadda ba a ce akwai wani annabi wanda ya nasu, to suna kan mujadalar wannan abu. Wasu abin da ba su yadda ba ma su ko Allah ne ba su yadda ba. To su ko mutanen Makka abin da suka gaddama in sun mutu a tadda su, su ne mushrikan Laraba. Saboda haka duk an kai magana sai kaji an kawo magana tayarwa na kiyama, saboda shine aka magana da mutanen Makka, kuma nan na jidalin su ba su yadda ba mutum ya mutu. Ai zamitna kunna turaban a inna lamabusuna khalqan jadidan, mun zama ƙasa mun wace, kuma kacin Muhammadu a koma tadda mu khalqan jadida, sabon halitta. Yace ƙwarai Allah za a tadda ku halitta da tafi ba ko irin wagga ba, tsakanin kawaɗa ga zuwa wagga kawaɗa tahiyyar shekara 70 mutum guda don ya ɗauki azaba ko ya ɗauki neman lahira. Ba irin wanga halitta na yanzu na za ka yi ba. Ina magana ai wagga halitta da kasan wutar ƙwarai, leda na can da ci ga leda ta game, ba sai an kawo leda kusa ga wutar ba. To ga halitta ai kayan akai ga wuta tun nesa ta ƙone ta game. Saboda za a yi halitta sabuwa wadda za ta ɗauki wuta in an sa, koko ta ɗauki ni'ima aljanna in kaci, wannan ba ta iya ɗaukar ni'ima aljanna. To duk za a yi wannan sabuwar halitta duka, kuma alƙawari da Allah alƙawantan makai ne zai yi haka. To saboda haka la'allakum tuqinuna, ko za ku samu yaqini ku sakankanci. Ya ahla Makkata, ya ku wanda aka capital ku aka magana,